Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Baƙar Daula kashi na 68 na marubuciya Amira Adam. Da sauri na ƙarasa wajenta da niyyar cakumarta ina kuka, amma sama da ƙasa na neme ta na rasa. Kamar mahaukaciya haka na riƙa ƙwala wa Usaina kira, amma tafiya ta riga da ta miƙe, ko motsin ta ban ji ba balle na saka ran za ta dawo gare ni. Batula ta kai ƙarshen maganar ta tana fashewa da kuka mai tsuma zuciya. Ilahirin mutanen wajen jikinsu ya yi sanyi, Sarki Damina ya shiru kamar mutum mutumi. Usaina ta buɗe baki za ta yi masa magana ya kai mata naushi a fuskarta, a ƙufule ya riƙa kai mata duka don ya samu sauƙin raɗaɗin zafin zuciyarsa. Da ƙyar su Malam Liman suka ƙwaci Usaina a lokacin tuni fuskarta ta kumbura sintim, ga wani irin ruwa haɗe da tsutsa da ke fita daga idonta wanda bai da lafiya. A haukace koma wajen ungozoma ya shaƙi wuyanta, take ta fara kakari, bai bi ta kanta ba ya ce, "Ya kuka yi da ɗaya jaririn da Hassana ta haifa, kuma me yasa kika ci amanarta?" Idanu a wajen ungozoma a waje ta ce, "Sake ni zan gaya maka yadda aka yi." Da ƙyar ta samu Damina ya sake ta, sannan ta fara cewa, "Na ɗauki Hassana tamkar 'yar cikina. Ganin haka ya sa wata rana Usaina ta zo wajena dangane da buƙatarta na son ganin an zuba wa Hassana guba a ciki ta mutu. Da ta ga haka ba zai iya ba da matsala, kuma ta lura da irin son da Damina yake yi mata zai iya aikata komai a kan wanda ya kashe ta, sai ta sauya shawara. Wannan ya sa muka jinkirta har zuwa lokacin haihuwarta. Amma kafin na yarda da buƙatar ta sai da ta sharaɗa mini matuƙar ban ba ta goyon baya ba za ta hallaka mahaifiyata da mijina, kuma za ta sadaukar da ita ga boka mai zamani. Dan a lokacin suna tare ita da shi kamar mata da miji. Ɗan da yake cikina za ta sa a sadaukarwa babban dodo. Na tsorata sosai, don haka na amince mata. A lokacin da Hassana ta fara naƙuda bayan ta haifi Hassan, tana gab da haihuwar Usaini, sai Usaina ta shafa mata garin tsafin da mai zamani ya bata. Take ta fara fita hayyacinta, kuma a daidai wannan lokacin ta haifi Usaini. Da farko Hassan ta niyyar ɗauka, amma da yake shi Hassan yana ta tsanyar kuka kuma zai iya tona asirinta, sai ta ɗauki Usaini. Wanda da alama wahala ce ta sa ya gagara yin kukan kirki. A cikin zani ta naɗe shi ta yi sauri ta fita da shi ta ƙofar baya. Ba ita ta dawo ba sai doshin asuba. Tana dawowa ta taho da wani garin magani, a faɗarta wai fita ta yi nemo wa Hassan magani. Maganin tsayar da jini ta fita nemo wa Hassana. Sai da muka keɓe nake tambayar ta inda ta kai shi, nan take ta sanar da ni can wani ɗan ƙaramin ƙauye ta kai shi. Waɗansu matafiya sun yada zango, ta lallaɓa ta ajiye musu shi a cikin mangalar jakinsu. Haka kawai na riƙa jin zuciyata babu daɗi. Amma babu yadda na iya, sannan a hankali cikin jikina ya ci gaba da girma, wanda a zahiri mutane suke ganin cikin mijina ne, amma a baɗini cikin Damina ne. A hargitse Damina ya zabura yana faɗin, "Ciki na fa kika ce." Ungozoma ta gyaɗa masa kai sannan ta ce, "Tabbas ɗanta ne ɗanka ne, idan ba ka manta ba a wata ranar shaƙatawa ka yi mu'amala da ni, kuma tun daga wannan lokacin sai da na kusa wata guda mijina bai kusance ni ba sakamakon saɓanin da muka samu, yana fushi da ni. A ranar da mijina zai dawo gare ni, a ranar na fahimci ina da ciki silar ɓacewar baƙon watana da ya haura kusan mako guda a kai. Da cikina ya tsufa a ranar na haihu, a ranar ne kuma aka shigo da baƙin bayi a ciki, har wata mai tsohon ciki wacce na lura ita ma naƙuda take yi. Cikin dare ne ni na fara haihuwa, a lokacin ne ita ma naƙudar ta ƙara taso mata ganga-ganga. Ba ta haihu ba sai gabanin asuba. Tun da na haihu nake tunanin hanyar da zan ɓullo don na kuɓutar da jaririna daga kaidin Usaina.
Don na san ni kaina akwai manufarta a kaina tunda ta iya hallakar da ɗan 'yar uwarta. Ina shirin ɗaukan jaririna na kai can hanyar bayi na wurgar, sai baiwar nan ta haihu. Sanadiyyar wuyar da ta sha sai rai ya yi halinsa ita da jaririnta don sun galabaita. Ashe wai tun a hanyar kawo su take naƙuda. Ana cikin rugunsumin mutuwarta na musanya jaririnta da nawa na fice daga ɗakin. Ina zuwa na sanar da mijina na yi haihuwar jariri kuma babu rai. Ita kuma sai daga baya na ji suna mamakin ashe jaririn da ta haifa yana raye, alhalin ban san nawa na ajiye ba. Ɗaya daga cikinsu ta ɗauki jaririn bayan an wurgar da gawar baiwar, aka kwashe su aka wuce da su can sashen bayi. Usaina na samun labarin haihuwata da kanta ta zo mini barka babu kunya ta karɓi gawar jaririn. Har yau zancen da nake yi maka ban san me ta yi da shi ba. A haka Ɗantani ya ci gaba da rayuwa a cikin bayi, sai dai lokaci-lokaci nakan ziyarce shi don ganin halin da yake ciki. Har yanzu zancen da nake yi muku yana cikin daular nan, kuma ba kowa ba ne face ɓoyayyen bawanta wanda haka ne inkiyar da take bashi. A lokacin da na fahimci mummunar harkar da ke shiga tsakaninsa da Usaina, zuciyata kamar za ta buga, amma babu yadda na iya, don haka na fahimci tabbas Usaina ruwan Jakara ce, idan ba a sha a birni ba za a sha a ƙauye. Don haka na ja bakina na tsuke da na tabbatar matuƙar Usaina ta san ɗanta ne jinin Damina ne sai ta hallaka shi. Tunda alwashi ta ci bayan Yarima ba za ta taɓa samun wani jini daga jikinsa ba, tunda ta yi bakin ƙoƙarinta ta ga ta haihu amma haihuwar ta ƙi. Shi kuma Yarima tuni ta riga da ta gurɓata tarbiyyarsa, ta yi wa mahaifinsa zagon ƙasa ta yadda ko mutuwa Damina ya yi sai yadda suka tsara ita da mai zamani. A lokacin da za a kai Hassana wannan baƙin dajin na yi kuka kamar raina zai fita. Usaina ta yi alƙawarin salwantar da rayuwata matuƙar na tona mata asiri. Ina ji ina gani aka kai ta dajin da ko maƙiyina ba zan so ya yi rayuwa a cikinsa ba. Ka dubi kalamaina, wallahi Usaina tursasa mini ta yi ba don son raina ba. Ungozoma Fara ta ƙarasa maganar tana kuka mai cin zuciya. Jiki a sanye Damina ya koma gefe ya zauna ya haɗa kai da gwiwa yana kallon Usaina ya furta, "Kin zalunce ni Usaina, kin cuce ni. Tarayyata da ke ba ta amfane ni da komai ba." Muhammad na tsaye ya yi kamar ba shi ba, wai da gaske ne shi jinin Damina ne? Mutumin da ya ji ya fi tsanar shi sama da kowa a duniya? Duk da ya kasance mahaifinsa baya jin zai iya ƙaunarsa a cikin zuciyarsa. Hawaye yana bin idanuwansa ya dubi Batula ya ce, "Me yasa kika sanar da ni a tare da jinina? Jinina yana tare da na wannan mutumin da kullum nake kallon shi a zuciyata ɗaci take." Batula da kanta yake sunkuye jiki a sanye ta furta, "Dalili ɗaya ne." Cikin hanzari Muhammad ya ce, "Wani irin dalili ne haka? Bai yi wa rayuwata adalci ba." Batula ta kalle shi cike da tausayi don ko ita ba za ta so a ce Damina mahaifinta ba ne, duba da irin munanan labarin da ta samu yana aikatawa. Tabbas mace ta gari ma wata aba ce domin tana iya saita mijinta a hanyar da ya kamata. Duk a lokacin da baya da take cikin dukunin duhun jahilci, kafircin ta san da ɗabi'un Damina sun bambanta, ta san kuma ɗabi'unsa ba masu kyau ba ne, amma ko kwatankwacin waɗanda aka ba ta labari ba su kai ba. Ya katse mata tunani da cewar, "Ina ma zan iya ganin wannan dalilin da sai." Batula ta katse shi da cewa, "Har gaban abada ba za ka gan shi ba, domin wannan dalilin ba komai ba ne illa shafin ƙaddara da zanenta wanda ɗan adam baya taɓa goge shi daga jikinsa. Ƙaddararka ce a haka, kuma kai ka gode wa Allah da ka kasance musulmi mai imani, saɓanin ɗan uwanka da ke malale cikin duhun jahilci da gidadanci da iyayensa suka ɗora shi a kai."
Ka yi fatan wannan ya kasance mafi alheri a gare ka, tunda kowane bawa da tashi kalar ƙaddarar. Ka yi imani da Allah kuma ka yi wa mahaifinka biyayya, tunda ko babu komai akwai haƙƙinsa a kanka na matsayin mahaifinka. Hawaye bibbiyu suka ci gaba da zarya a fuskarsa, jiki babu kuzari ya zauna a gefe ya haɗa kai da gwiwa cike da dana sanin tsaronsa a jikin Sarki Damina. Ɗakin shiru ya ɗauka aka rasa mai bakin magana. Daga can gefe fuska a kumbure Usaina ta ce, "Kai can wannan rayuwa da bata amfane ni da komai ba, kai can wannan hali nawa mummuna mai ɗauke da son zuciya. Na yi nadamar rashin kasancewa da kai Damina har abada. Na shimfiɗa tabarmar farin ciki a tsakaninmu, ban yi tsammanin za a naɗe da wuri har na tanƙwashe ƙafafuwana ba. Duk waɗansu abubuwa da suka faru Damina kai ne sila. Duk mummunar zuciya irin tawa kai ne ka ƙara mata takin da za ta haɓaka har ta yi yabanya mai kyau a gare ni. Har yanzu ba na jin nadamar abin da na aikata, domin ko ba komai na cimma wani tsagi na zuciya ta burinsa." Wasu tagwayen harara Sarki Damina ya wurga mata a kufule kanta da niyyar zai kai mata duka. Da sauri Malam Liman ya tare shi a zafafe. Damina ya furta, "Ko ki gaya mini dalilin ki na cewa ni ne silar da ta sa kika aikata mini komai, ko kuma wallahi na naɗa miki na jaki." Zuciya bushe Usaina ta matsa can gefe tana rarare kamar ba ita ta aikata waɗannan miyagun laifukan ba ta ce, "Ta ranar da muka fara shigowa cikin daular nan na ji na tsane ka har cikin zuciyata. Ban taɓa son ka ba kuma ba zan taɓa ji ko da burbushin ƙaunarka a cikin zuciyata ba har kawo yanzu da nake furta waɗannan kalaman a gare ka." A razane mutanen wajen suka kai kallon su wajen Usaina da matsanancin mamaki. Batula jiki a sanye ta ce, "Saboda me kika tsige ni daga cikin iyalina, kika raba ni da jinsina, kika nemi salwantar da ruhina?" Babu tsoro balle shakku Usaina ta furta, "Saboda alƙawari na ɗaukar wa kaina ba zan taɓa barin ki cikin farin ciki ba. Tun lokacin da na fahimci tsantsar soyayyar da Damina yake yi miki, wani irin ɓacin rai ya ziyarci zuciyata. Ziyarar ya zama ɗan gari har gobe bai bar ta ba. Don haka na yanke wa kaina shawara na tunkari Damina da soyayya ko zan samu karɓuwa gare shi. Mu riƙa haɗewa a ɓoye ba tare da kin sani ba. A ranar da na same shi da na magana a ranar shi kuma ya ci alwashin tona mana asiri a wajenki, kuma ya alƙawarta mini zan wayi gari a ko'ina ba sai a ɓangaren bayi, don sai da ya yi mini rantsuwa ya ƙara duk yadda za ki yi ba zai taɓa janye ƙudurinsa ba. Ganin kwaɓa na shirin yin ruwa sai na bazama wajen boka mai zamani. A wannan ranar na fara kai masa ziyara kuma a ranar ne muka fara ƙulla mu'amala a tsakaninmu. A take ya tsaface Damina ya mantar da shi duk wasu maganganu da muka tattauna. Tun daga wannan lokacin ɓoyayyiyar alaƙa ta shiga tsakaninmu. Wannan dalilin ya sa na kai masa tayin aikin kisanki, amma haka kawai ya ƙi kashe ƙasa ya ƙi aiwatarwa. A faɗarsa ya ce mini matuƙar ya aiwatar da hakan mummunan al'amari zai faru da shi domin kina ɗauke da cikin Alasan ɗan sarkin maharba. Duk hatsabibancinsa bai isa ya aiwatar da wannan aikin ba. Da na matsa masa sai kawai ya yi wannan aikin wanda ya sa waɗansu aljanu da ke yi masa hidima suka kai mu murɗaɗɗen dajin nan. Dajin da sai na tsaface shi da siddabarin magunguna amma aka samu hatsabibiyar da ta karya lagonsa. Buƙata ta ta biyu, tunda a yanzu lokaci ya ƙure na gyaran tarbiyyar Yarima. Hatta ciwon da ya na shekarun baya ni ce sila. Da hannuna na shayar da shi mugunyar gubar da ta mayar da shi tamkar riƙaƙƙen ɗan akuya. Ni na haukata shi domin na tabbata matuƙar Damina ya mutu babu mahalukin da zai amince Yarima ya mulke shi.
In ya ga damar fitowa daga gidan da ake ɗaure da shi har zai iya ina ya ga damar fitowa daga gidan har ya iya mulki. Wannan dalilin ya sa na ci gaba da tsikarar duniya ta da tsinken kaba yadda nake so, kuma ko ba komai haƙata ta cimma ruwa, tunda yanzu na ɓata komai babu lokacin gyara shi. Usaina ta ƙarasa maganar tana ta ƙyalƙyalewa da dariyar ƙeta. Cike da takaici Sarki Damina ya shammace ta ya kai mata duka da gwiwar hannunsa a fuska. Cikin sa'a ya samu baki da hancinta kamar yadda ake watsa tsabar masara. Haka haƙoran Usaina suka yi ɗaiɗaya a ƙasa, jini ya fara zuba ta hanci ta baki sakamakon mahangurɓar da ya mata. A can gefe ta faɗi tana kururuwa, ya bi ta a harzuƙe da niyyar ya shaƙe wuyanta ya hallaka ta lahira. Malam Bukar da Malam Liman suka shiga tsakani. Muhammad da ke gefe jikinsa ba ƙaramin sanyi ya ba da jin kalamanta masu cike da ƙwarin gwiwar da babu tsoro a cikinsu. A daidai lokacin Kyauta ta yunƙura ta tashi zaune tana dafe kanta, kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci har lokacin ba ta gama dawowa hayyacinta ba. Miƙewa ta tana ɗallayi da sauri Muhammad ya ƙarasa wajenta yana faɗin, "Kyauta, ya jikin?" Ba ta kalle shi ba sai ma rara-rara da take yi, haka ta fara taka har gaban Usaina da ke tsugune a ƙasa. Tana tsuguna ba ta tanka mata komai ba ta damƙi ƙafarta ƙwaya ɗaya, wani irin sanyi ne ya fara ratsa cikin jikinta, da sauri ta ɗago. Suna haɗa ido da Kyauta ta fara yunƙurin ja da baya, wata iriyar mahaukaciyar dariya Kyauta ta fara. Sannan ta miƙe tsaye ta fara taka zuwa kan karagarta. Ganin ya samu dama ya sa Sarki Damina ya rufe Usaina da duka. Don gani yake idan bai hallaka ta ba ba zai samu sauƙin abin da yake yi masa yawo a zuciyarsa ba. A wannan karan masu ceton Usaina har da Muhammad sun cece ta ne ba don tausayinta ba sai don kada a yi kisan kai a gabansu. A haukace Sarki Damina ya buga wa dakarun ƙofa tsawa, da hanzari suka shiga ciki, ganin yanayinsa babu wasa ya sa suka shiga taitayinsu, don Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce ko kura ta rame ta fi ƙarfin gawurtattun karnuka. Suna nan tsaitsaye dube su a tsawace ya ce, "Maza ku kai ta mummunan ɗakin horo na ɓangaren wahalallu." Tun bai rufe baki ba suka fara fusgar Usaina, don a lokacin da na fuskarta ta kumbure suntum, banda mutanen da ke wajen a lokacin ba abin da ya faru. Da abin da ya faru idan aka ce Usaina ce ta koma haka za ka ƙaryata. Suna fita Sarki Damina ya faɗi jagab cike da tsantsar nadama da takaicin abin da Usaina ta aikata mishi. Ya ɗago a hankali yana kallon Batula ya furta, "Ki dubi darajar Shakundum ki yi mini kowane irin hukunci, amma kada ki guje ni matata, ke kin sani ina matuƙar ƙaunar ki ba zan taɓa." Murmushi Batula ta katse shi, a tunaninsa daɗin kalamansa ta ji, don haka ya buɗe baki da niyyar ci gaba da magana. Ya ji ta katse shi da cewa, "Kada ka ɓata yawun bakinka Damina, domin a yanzu ni ba matarka ba ce. Hasali ma ban tako cikin daular nan ba sai da amincewar mijina, sai dai ina iya baka shawara ka nemi wata macen ka aura, kuma zan ja hankalinka da watsar da bautar Shakundum domin kuna kan ɓata mai tsanani, saboda haɗa Allah da waninsa shirka ce, matuƙar ka mutu a doron haka makomarka wutar jahannama ce madawwamiya." Tunda ta fara magana ya kafe ta da kallo, hawaye bibbiyu na bin idanunsa, shi kuma Malam Bukar sai sakin murmushi yake yi saboda jin daɗi. Sarki Damina ya ta maza murya na rawa ya ce, "Yanzu dama akwai wanda zai iya katange ki da ni?" Gyaɗa masa kai ta yi ta ce, "Haka Allah ya ƙaddara zaman mu ba mai daɗewa ba ne Damina. Don haka ni musulma ce, na yarda da ƙaddara mai kyau da akasinta. Wannan mijin nawa da kake gani a yanzu shine uwata shine ubana. Ya ceci rayuwata a lokacin da na fidda rai da samun taimakon kowa. Ya tallafi rayuwata a lokacin da kowa yake yi mini kallon mahaukaciyar da ba ta da gata.
Bari in ka faɗa maka da babbar murya, matuƙar yau ba shi zai furta mini kalmar rabuwa ba ni da shi insha Allahu har cikin aljanna. Da sauri Malam Bukar ya furta, Baba Tula, me yasa kike haka? Waye zai rabu da ke, wai kina nufin ni? Wallahi tun wuri ki kuskure bakinki daga wannan mummunan saɓon da kika aikata. Batula ta yi murmushi haɗe da yi masa jinjina da hannu sannan ta ɗora da cewa, idan baka sani ba ka sani, shine mutum na farko da ya agaza mini bayan fitowata daga cikin wannan baƙin dajin. A lokacin da na tabbatar da hankalin yarinyar nan ya karkata a wajen hallaka macijin nan, kwantar da jariri na ne a cikin kogon dutse, har na juya zan tafi tausayinsa ya kama ni, don sai da na ayyana kada ta ƙi waiwayo shi har wata halittar ta cinye shi. Da na tuna ban san hanyar da na dosa ba sai kawai na yi yaƙi da zuciyata na dire shi na fara tafiya ba tare da na san wajen da nake jefa ƙafata ba, sai da na wuni na kwana sannan na ga na ɓulla ta wani ɗan ƙauye a bakin wani rafi na yada zango, sai da na sha ruwa na ƙoshi sannan na ci gaba da tafiya. Da na yi tafiya mai nisa na fara shiga mutane, take suka fara yi mini wani kallo, wasu kuma suna ganin na doshi wurinsu sai su gudu. Dan Allah ku duka mutane kuna gani na, ina ne daular sarki Damina, ku kai ni wajen shi. Waɗannan su ne kalaman da na riƙa furtawa cike da zaƙuwa, jin kalamai na ba su kama da na mai hankali ba. A ɓangare ɗaya kuma ni daga ni sai ganye a jikina, ga jini na bin ƙafafuwana a cikin wannan ƙauyen ma haka na sake wuni cir ina gararan ba. Da yamma likis na nufi bakin wata ƙatuwar bishiyar ɗorawa na kwanta, cikin bacci na ji ana sallallami. Farkawa da zan yi na ga mutum a tsaye a jakinsa, a tsorace na miƙe tsaye ina faɗin, kai ma mutum ne kana gani na? Ka taimaka mani, daga daji na fito. Ɗana yana can, ƙila ma ta tafi ta bar shi. Baya shi ma ya ja ya ce, tsakani da Allah ke mutum ce? Idan kuma ba ita ba ce ki dubi girman Allah ki yi haƙuri. Jin hakan ya sa na girgiza kaina na ce ni mutum ne. Ni mutum ce kuma a daji nake, wallahi kura ce abokiyar hirata. Sororo yana kallo na sannan ya fara waige-waige ya furta, mu je gidan can su taimaka miki. A ɗarare na kalle shi cike da rashin yadda don gani nake shi ma kamar cutar da ni zai yi. Na sake matsawa nesa da shi na ce ka duba darajar shakundum, kada ka mayar da ni cikin jejin can. Ganin yadda nake a tsorace sa na fahimci alamun kamar yana tausaya mini. Da ƙyar na samu muka ƙarasa amma sai da muka je gidaje sama da biyar sannan na samu suka taimaka mani da ruwa. Ganin yanayi na kamar na mai taɓin hankali ya sa matar gidan da kanta ta gyara ni. Abinci suka zubo mini amma loma guda kaɗai ne na fara kwarara wani irin koren aman ganyayyaki tun da dama su ne abinci na. Tun ina yin aman kamar da wasa har ya galabaitar da ni, na jima ina abu ɗaya sannan na samu aman ya tsagaita. Kunu ta dama mini ta ɗan zuba mini kaɗan na sha, daga nan na ɓingire da bacci ya awon gaba da ni, ban farka ba sai washe gari da safe. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam, mu kwana lafiya.